Sandan jihar Borno ta kama wani magidanci da ya kashe matarsa, wanda take zargin ya kashe matarsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A ranar Juma'a ne aka samu wani sabon labari inda ake zargin wani magidanci wato ya kashe matarsa wadda yake aure. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta ce a ranar Juma'a jami'anta sun kama wasu mutane biyu, Adamu Ibrahim da Bukar Wadiya, bisa zargin kashe wata mata mai suna Fatima Alhaji Bukar, 'yar shekara 24. Haka na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Borno wato AFC Saminu Kamilu ya bayyana wa manema labarai a Maiduguri ranar Juma'a. Marigayiyar tana zaune ne a wata unguwa da ake kira da Dikeciri, wato unguwar bayan gidan dambe a cikin birnin Maiduguri na jihar Borno. Tuni dai 'yan sanda suka yi awon gaba da kama wa'innan mutane wa'inda ake zargi. A cewar marigayiyar wadda ake aure wato 'yar Malam Ibrahim, wadda shine babban wanda wato sai kuma aka ce a ɓangaren wato zargi da ake gabatarwa, an tabbatar da cewa Ibrahim wanda shine babban wanda ake zargi da aikata laifin. Kakakin 'yan sandan ya ce a ranar 18 ga watan Oktoba wato shekara ta 2023, wani Adamu Alhaji Ibrahim mai anguwar Dikeciri bayan gidan damben Maiduguri ya ziyarci ofishinsu da ke wato Gwanje, wanda tare da rakiyar wani Bukar Wadiya, inda ya kai gawar wata mata wadda ya ce matarsa ce, ya kuma nemi wato agaji gaggawa daga hukumar 'yan sanda kamar yadda yake magana, inda yake magana cewa wato yana zargin cewa an kashe masa mata. To sai dai kuma da aka fara bincike sai zargi ya koma kansa da kuma wani abokinsa wanda ake zargin cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda suka zo suka sa hannu wajejen kashe wannan mata. Tuni dai ake zargin wato ainihin mijinta wanda ake zargin yana ɗaya daga cikin waɗanda suke hannun hukumar 'yan sanda a yanzu, wanda ake ganin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa wajejen kashe ta. Sai dai a yadda ake mamakin abun, tuni dai ake ganin cewa mai anguwar yankin na wato Dikeciri, wanda shine na bayan gidan dambe, wanda tunda ake masa tambaya ya yi bayani akan cewa tuni an zo masa da gawar mace, inda ake cewa an ga gawar mace wadda ake zargin cewa kashe ta aka yi. Tuni kuma ake magana akan cewa mijinta ne ya kawo sanarwar. Sai dai kuma daga bisani bayan an kai ta wajejen hukumar 'yan sanda, to sai kuma reshe ya nemi ya juye da mujiya, inda tuni aka fara zarge-zargensa da kuma wani abokinsa, inda ake ganin ana zargi, wanda tuni ake magana akan cewa an ji wani magidanci ya kashe matarsa a jihar Borno, wanda kuma hakan na ɗaya daga cikin abun da ya ba da mamaki, domin kuwa ana ganin cewa kamar yadda ya je miƙa wato rahoton cewa an kashe mashi mata, to bai kamata a ce zargi ya biyo ta kansa ba. To amma sai dai kuma shine wanda na farko wanda ake fara zargi, ake zargi da kisan wannan mata tashi. Sun dai haihi wato ɗa ɗaya ne a tsakaninsu, wanda ake ganin cewa a yanzu haka shi mijin shine farkon matakin wanda ake zargi, wanda a yanzu haka yana hannun hukumar 'yan sanda. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku shirye-shirye da zaran mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye da zaran mun ɗora. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa da ku a wani sabon shirin.